Okay, let's continue our discussion about this tutorial series. In this tutorial, we are going to talk about selecting and highlighting. So let's go to the practice. Idan za ka yi selecting a Microsoft, za ka zo ka da kwai shortcut da ake amfani da shi, sannan kuma za ka iya ta hanyar amfani da mouse ɗinka, kamar highlighting kenan. Idan za ka yi selecting, za ka yi Control A, zai ma select all. Za ku ga yanzu gaba ɗaya document namu ya yi selecting. So idan za ka yi kuma unselecting, za ka iya yin Control Z, undo kenan. So wannan shine a game da selecting. Sannan highlighting shine za ka zo ka ajiye mouse ɗinka, sai ka zo ka yi dragging a ta ɓangaren da kake so. Dan a yanzu mun yi highlighting wannan text ɗin. Sannan kuma idan muna so ta nan ɓangaren ne, za ka yi clicking, sai ka zo ka yi highlighting ta wannan side ɗin. Wannan shine a game da highlighting. Sannan zai iya yiwuwa ya kasance kana so ka yi selecting wani specific word a cikin document ɗinka. Kamar misali a nan wurin, za ka zo ka nuna cewa da kwai wani misali da ka ba da a nan wurin. Kamar mu ce for example ɗin nan, za mu yi selecting ɗin shi, sai mu zo mu fidda shi, ya kasance da mutum ya gani ya ga cewa eh, kai, a cikin rubutun ma fa da kwai example fa. To bari mu zo mu sa mai wani colour a nan wurin wanda zai fidda shi da sauran. Za ku ga a nan wurin yanzu example namu ya kasance bold, sannan kuma mun yi colour ɗin shi. So a nan wurin yanzu za mu dawo da shi baƙi, saboda gaba ɗaya rubutun ya kasance baƙi ne, kasance bold kawai ne. So wannan shine amfanin selecting. Sannan kuma idan ya kasance ka zo ka yi kuskure ne za ka goge, za ka zo ka yi selecting, sai ka danna delete a keyboard ɗinka. So yanzu ka goge, amma za mu yi Control Z saboda ba gogewa muke so mu yi ba, muna dai muna nuna yadda ake yin shi. So wannan shine a game da selecting. Sannan kuma idan za ka yi highlighting ta hanyar amfani da mouse, za ka yi highlighting gaba ɗaya document ɗinka, za ka zo ka sai ka yi clicking a ɓangaren rubutun haka ta sama. Za ka yi left click, sai ka dragging, ka zo ka yi highlighting ɗin shi gaba ɗaya. A nan wurin za ku ga mun yi highlighting ɗin document ɗin duka. So wannan shine ta yadda ake yin highlighting. Sannan kuma idan ya kasance kana so ka yi highlighting document ɗinka gaba ɗaya, za ka zo ka kawo mouse ɗinka, sai ka yi left click, sai ka zo ka jawo ƙasa. Kamar yadda za ku gani, mun jawo shi gaba ɗaya. So wannan idan ya kasance kana so ka yi applying wani abu gaba ɗaya ma document ɗin naka ne. Idan misali ya kasance kana so ka yi amfani da, kana so ka sa italic a document ɗin naka. Misali yanzu idan muka yi Control I, za ku ga ya kasance ya koma italic. Ko ya kasance kana so ka yi bolding ɗin shi, za ku ga yanzu mun yi bold na text ɗin gaba ɗaya. Ko ya kasance kana so duka ka yi underline nashi. So da ka yi Control U zai applying wannan. So wannan shine a game da select all. Za mu cire mai. So wannan shine a taƙaice. I hope this presentation helped you to understand how to select and highlight, and I'm about to make tutorial on how to use page cover. If you like to see that, don't forget to subscribe. If you like to have more content, the link to my social media are in the description box below.